Son ki ne sanadi. Babi na 30. Bismillahirrahmanirrahim. Babban abin da ke ba Anal haushi da takaici bai wuce yadda Ansar ya mayar da rayuwar shi ba. Don ba shi da wani abin yi ba yana nufin rayuwa ta ƙare musu ba. Akwai ayyuka da dama na ƙarfi da zai fita ya nema musu, wanda zai ci gaba da rufa musu asiri. Amma da ya ganta cikin damuwa, sai dai ya dinga rarrashinta da kalaman shi masu daɗi. Gashi ba ta da lafiya. Yanayin da take jin a jikinta ya kamata a ce ta je hospital. Amma ina, saboda zuwa hospital sai da kuɗi. Tun safe yake kwance a falo, kuma da alama ba shi da niyyar tashi. Subscribe ya ƙare. Shi ne ya koma karatun tsofaffin English novels ɗin shi. Anal da ke kwance a bedroom, zazzaɓi na nukurkusarta. Ta miƙe zumbur ta nufi falo. Yau za a yi ta ta ƙare. Dole ta gaya wa Ansar gaskiya. Ba faɗa zai yi ba. Allah ya sa yanka ta zai yi. Sai ta faɗi abin da ke ranta. Kusa da ƙafafuwan shi ta zauna. Ya Ansar, ta kira sunan shi a nutse. Uhum, ya amsa ba tare da ya kalle ta ba. Ka ajiye book ɗin, za mu yi magana ta fahimta. Ya ɗago ya kalle ta na tsawon seconds, ya taɓa baki ya tashi zaune, haɗe da ijiye novel ɗin a hannun kujera. Ina jin ki, ya faɗa yana kallon ta. Hannayen shi ta riƙo, ta yi ƙasa da murya. Ya Ansar, dama gani ne wannan rayuwar da ka ɗauko mana kamar zai cutar da mu. Ka kalli kanka, tun safe kake kwance, sai ka yini cir a falo, daga kai sai boxer, ba wanka, sai in ka zo kwanciya. Gaba ɗaya fuskarka ta cika da gashi, ka daina shaving, komai naka ya canza, daga ni har kai babu mai walwala. Ta ɗan nisa kaɗan, daga bisani ta ci gaba da cewa, ita rayuwa duk yanda ta zo wa ɗan adam ana so ya kasance mai haƙuri, kada ya fitar da rai da rahamar Allah. Kana da lafiya ya Ansar, kana da ƙarfi, ka daina wannan kwanciyar katifa. Ka fita gari, akwai ayyuka da mazaje masu lafiya da ƙarfi irinka da suke yi su rufa wa kansu asiri da iyalinsu. Kai ma ka nema ka yi. Wannan zaman gidan da kake yi yana kashe maka zuciya ne. Allah ya ce tashi in taimake ka. Zaman gida ba naka ba ne, na irin wanda zuciyarsu ya mutu ne, ko kuma gajiyayyu, amma ba irinka ba. Idan wannan maganar da na faɗa ya ɓata maka rai, ka yi haƙuri ka yafe min. Ta ƙarasa maganar muryar tana rawa, sakamakon mugun kallon da yake aika mata. Cikin tsananin ɓacin rai da harzuƙa ya fara magana. Ba sai kin biyo min ta wannan hanya ba, zan gane kin fara gajiya da zama da ni ba. Ni ba ƙaramin yaro ba ne da za ki biyo min ta bayan gida. Na fahimci so kike duniya ta gama sanin halin da nake ciki. Kowa ya gama sanin mahaifina ya yi min koran kare a dalilinki. So kike na fita na ƙasƙantar da kaina? Bayan kowa ya gama sanin daraja da ƙimar da nake da ita. Duk wannan masifa da bala'in da na shiga da wannan fitinar rashi da nake ciki, son ki ne sanadi. Jefa ni ciki da ƙarfi ya fisgo kafaɗarta kamar zai ɓalla ta. Idanun shi ya ci gaba da magana cikin ɗaga murya. Lucky, son ki ne sanadin raba ni da iyayena, ƴan uwana, gatana. Son ki ne sanadin raba ni da duk wani jin daɗi nawa. Shin hakan ba zai sa ki tausaya wa rayuwata, ki zauna da ni a cikin kowane irin yanayi? Kin bani mamaki Anal. A yau kalamanki sun tabbatar min son da kike iƙirarin kina min ba na gaskiya ba ne. Ki saka zuciyata cikin ruɗani. Zan fita na shiga na nemi aiki don kawai na faranta miki. Amma ki sani, kowanne irin aiki na fara cin karo da shi, komai muninsa, na rantse shi zan yi.
Ko da kuwa ya san kashi ne. Muradinki na wadata ki, ki yi rayuwa cikin akwai ba babu ba. Ni kuma na miki alƙawari daga yau ba za ki sake kukan rashin wani abu a gidan nan ba. Yana ƙarasa magana ya ture ta. Ya ture ta, ta faɗa jikin kujera. Ya tashi fu yana huci kamar kububuwa. Ya nufi bedroom. Anal ta dafa kai, ji take kamar ta kurma ihu. Tana so ta yi kuka, amma ya ƙi zuwa. Ashe in masifa ta kai masifa, neman kuka kake ka rasa shi. Yana so tashi ta bi bayan shi. Mutuwar jiki haɗe da ɗimbin mamaki, zafafan kalamansa sun hana ta. Tana nan zaune dafe da kai. Ya fito cikin shiri, sai lokacin ta samu ƙarfin gwiwar miƙewa. Ta nufe shi, ta riƙe shi ƙam. Kar ka yi haka ya Ansar. Kar ka fita ka bar zuciyata da wannan munanan dafi da ka saka min. Ka tsaya ka saurare ni mu fahimci juna. Kada ka fita kana fushi da ni. Ka tuna ba ni da kowa sai kai. Idan ka yi fushi da ni, ya kake so rayuwata ta kasance? Na yi maka wannan maganar ne ba don na ɓata maka rai ba, sai don amfanin kanmu. Ka sani ya Ansar, zan iya rayuwa da kai, ko da zan shekara ba ci ba sha. Kasancewa tare da kai ya fi min abincin da zan ci. Ba tare da ya ce da ita komai ba, ya yakice ta daga jikin shi, ya nufi ƙofar fita. Da gudu ta bi shi tana kuka, tana roƙon shi ya tsaya ya saurare ta, ya yi biris da ita. Har gate ta bi shi tana kallo, ya buɗe ƙofar ya fita. Ta juya cikin gida da gudu tana kuka kamar ranta zai fita. Kai tsaye bedroom ta nufa, ta faɗa kan gado ta yi rubda ciki. Ta ci gaba da rera kukan baƙin ciki da takaici. Ta ci kuka sai da ta gode wa Allah, sannan ta share hawayenta ta fara saƙe-saƙe. Ashe akwai ranar da za ta zo Ansar ya rufe idanu ya gaya mata magana mai ɗaci da dafi irin wannan, har yana iƙirarin son ta ne sanadin jefa shi duk halin da ya shiga. 'Yan siriran hawaye suka zubo mata gefen idanunta suka sauka bisa wuyanta. Haka ta ci gaba da zancen zuci. Ansar Ansar yana fita ya ɗauki hanyar a ƙafa saboda ko ƙwandala ba shi da balle ya hau acaɓa. Tafiya yake maganganun Anal suna mishi shawagi a kunne. Tabbas zai nuna mata shi cikakken namiji ne, lafiyayye. Babban abin da ya fi bashi mamaki da taurin kai, yadda Anal ta fito ƙarara ta nuna mishi babu da yake tare da shi, ya fara gundurarta. Doguwar tafiya ya ci, amma har yanzu bai ci karo da aikin da zai yi ba. Ga rana ta yi tsakiya sai uban gumi yake haɗawa. Dama ashe haka talaka yake faman faɗi tashi kafin ya samu na kaiwa bakin salati. Idan kuwa haka ne, tabbas talaka ya ci a jinjina masa har a haɗa masa da lambar yabo. Tun Ansar yana bin manyan tituna ko zai ci karo da aikin da yake jin zai iya, har ya gaji liƙis, ya nutsu cikin unguwanni, ga zafin rana na kuɗar shi, ga yunwa tana nuƙurƙusar hanjinsa. Tun safe ba abin da ya ci, ga shi har ƙarfe 12 na rana. A gidan kuma ya bar Lucky da yunwa ga kuma ɓacin rai da ya tula mata. Har ya fitar da ran zai samu aiki, zai koma gida yana cikin tafiya ya hango ana ginin wani gida mai bene. Ma'aikata sun taru sosai, kowanne da aikinsa. Ya yi ajiyar zuciya ya nufi wajen. Wani dattijo ya gani yana zuba wa mutane siminti a kwanuka suna ɗauka. Ya yi mishi sallama. Dattijo ya amsa fuskarsa a sake. Bayan sun gaisa Ansar ya yi ƙasa da murya ya ce, "Don Allah baba, taimako nake nema." "Taimako kuma yaro? To Allah ya sa zan iya." "Amin baba." Ansar ya gyara tsayuwar shi, ya kalli dattijo ya ce, "Baba, wannan aikin da na ga kuna yi shi ne nake roƙon alfarma a taimaka a saka ni ciki na ɗan sami na cefane na kai ma iyalina." Ɓata fuska dattijo ya yi, ya ci gaba da ƙarewa Ansar kallo. Daga bisani ya ce, "Haba samari, yanayinka sam bai yi kama da na wanda zai yi irin wannan aikin ba." "Baba, ka ijiye zancen yanayi.
Rayuwa ce ba inda ba ta kai ɗan adam. Ka ji tausayina, ka taimaka min. Duk wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi. Tausayin Ansar ya kama dattijo. Ya ce, "Samari, nan da kake gani na lebura ne, wallahi ba ni da ikon ɗaukar ka aiki a nan. Amma mu je wajen shugaban da ke kula da gini, wataƙila ko za a dace ya ɗauke ka." Tun kafin Ansar ya samu aikin ya ji farin ciki ya lulluɓe shi. Wata ƙatuwar bishiya dalbejiya suka nufa, inda shugaban yake hakimce a kan farar kujerar roba. Tun kafin Baba ya yi magana, mutumin ya riga shi ta hanyar cewa, "Ya aka yi ne, Baba Kallamu?" "Lafiya ƙalau, yallaɓai. Dama wannan bawan Allah ne ya zo neman aikin lebura, shi ne na ce bara na kawo shi wajenka. Ko zai maye gurbin Sadi, saboda ya yi tafiya, kuma sha'ani na rashin lafiya ba a san lokacin da zai dawo ba." Yamutsa fuska shugaban ya yi yana kallon Ansar. A ɗage ya ce, "Lallai Baba Kallamu, ba ka da hankali. An gaya maka kowanne kare da doki muke ɗauka aiki a nan? Da ganin wannan ɗan 419 ne." Ansar ya kaɗu da jin wannan furucin na shugaba. Lallai rayuwa ba inda ba ta kai mutum. Yau shi ake kira da ɗan 419? Kaito duniya. Maganar shugaban ce ta katse masa zancen zuci. Mutum tsaf-tsaf da shi ya ce zai yi lebura? Akwai wani ɓoyayyen al'amari a tare da shi. Kwata-kwata ni ban yarda da shi ba. Gwiwoyi bibbiyu Ansar ya zube ƙasa yana roƙon mutumin, kamar zai yi kuka. "Yallaɓai, don Allah ka taimaka min. Wallahi ni ba ɗan 419 ba ne." Tsaki shugaban ya ja. "Idan kai ba ɗan 419 ba ne, sabon shiga talauci ne, ko ba haka ba?" Ansar ya gyaɗa kai. Shugaban ya girgiza kai ya ce, "Allah ka raba mu da talauci. Talauci masifa ne. Komai ƙima da darajarka, in ya damƙe ka, mabaraci yake maida ka." Baba Kallamu ne ya yi ƙarfin halin cewa amin. Sai da shugaban ya gama jan ranshi, ya kalli Ansar, ba yabo ba fallasa ya ce, "Ka je na ɗauke ka, amma ka sani ba na son lalaci da ragganci. Ka banje dukkan ƙarfinka da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya albarkace ka da shi. Ka yi aiki tuƙuru, ni kuma na baka masu gidan rana." "Godiya nake, yallaɓai," Ansar ya faɗa muryar shi a sarƙe. "Ku je Baba Kallamu, a haɗa shi da siminti." "To yallaɓai." Suka juya. Ansar yana ƙara hamdala da gode wa Ubangiji da ya taƙaita masa wahala. Ya naɗa hannu da ƙafar wandon shi. Baba Kallamu ya masa hular empty buhun siminti, saboda ya ji daɗin ɗaukar siminti. Ya shiga aiki ba ji ba gani. Muradinsa ya gama a biya shi ladar shi. Ya je ya siya wa Anal abinci, duk dan har yanzu da ragowar zafinta da yake ji. Amma a ƙasar zuciyar shi, sonta da tausayinta na shimfiɗe. Lokacin sallar azahar ya yi, dole suka ijiye aiki. Baba Kallamu ya jagorance su sallah. Ana gamawa kowanne ma'aikacin ya nemi abin da zai ci. Dama akwai 'yan talla da ke kawo musu shinkafa da wake da fura da nono. Daga wanda ke siyan shinkafa sai mai siya fura. Ansar ya koma gefe yana kallon su. Ba zato ba tsammani ya ga mai fura tsaye a kan shi, riƙe da roba mai ɗauke da damammiyar fura. Ta miƙa masa. Kallon mamaki yake mata. Ta katse masa mamaki ta hanyar cewa, "Baba Kallamu ne ya ce na kawo maka." A kunyace ya karɓi robar ya yi bismillah. Ya fara sha. Sai lokacin ya fara jin sauƙin ƙugin da cikinsa yake masa. Duk yawan furar sai da ya shanye ta tas, ya miƙe ya nufi waje wajen da Baba Kallamu yake zaune ya masa godiya. Wata tsadaddiyar mota ƙirar Range Rover dark blue sai sheƙi da ɗaukar ido take.
Ta nufo gindin bishiyar da su Ansar suke zaune. Ta yi fakin, wani baƙin mutum mai ƙirar Samudawa ya fara fitowa. Yana sanye da baƙaƙen suit. Fuskar shi ba annuri. Ya buɗe seat ɗin baya, ƙafafun shi suka fara saukowa ƙasa. Daga bisani gangar jikinsa ta biyo baya. Yana sanye da shadda wagon bari brown colour. Hannun shi dafe da waya a kunnen shi. Matashin saurayi ne da shekarunsa na haihuwa ba za su zarce 36 37 ba. Kallo ɗaya za ka yi masa ka gano naira ta zauna a jikinsa. Wasu ƙatti biyu suka fito daga mota kamar su ɗaya da na farko. Kowannensu da black ɗin suit da baƙin tabarau. Suka dake wa saurayin baya. Ba ko shakka bodyguards ɗinsa ne. Ansar yana ɗagowa suka yi four eyes da saurayin. Ba shiri saurayin ya katse wayar da yake yi, suka shiga kallon kallo shi da Ansar. Ihu saurayin ya yi haɗe da cewa, "I can't believe it's Galadima, kai ne? Galadi." Dariya Ansar ya yi, ya ce, "Ade Bobo, longest time." Ade ya ware hannayen shi cikin rashin damuwa da ƙurar siminti da Ansar ya yi, ya rungume shi. Ansar Galadima, ina Abdallah Galadima? Gaba ɗayanku ba ku da kirki. Tun lokacin da muka gama secondary school na neme ku na rasa. Sai kwanakin baya na haɗu da Sagir Muhammad Daura a airport ɗin Abuja. Yake bani labarin ku, ya ce har yanzu kuna nan Kano da zama. Matsalar da aka samu yana saurin jirginsu zai tashi. Ban karɓi contact naka ba, da tuni na neme ka. Har Ade Bobo ya gama tsoki burutsunsa, Ansar yana kallon shi yana murmushin ƙarfin hali. Ganin haka ya sa Ade ya ce, "Ina zuwa, ba ni 5 minutes nai magana da shugaban da ke kula min da gini." Ya saki Ansar ya keɓe da shugaban. Yayin da ma'aikatan wurin Ansar ya zama abin kallo a wurinsu. Kamar yadda Ade ya ce 5 minutes bai wuce su ba. Ya dawo wajen Ansar. Riƙo hannun shi yayi ya ce, "Sauyi da na ganka a ciki kaɗai, Galadima, ya isa ya shaida min akwai matsala. Ya kamata mu nemi keɓaɓɓen guri ka bani labarinka." Cike da jin kunya Ansar ya ce, "Kar ka damu Bobo, za mu haɗu next time, saboda yanzu ina bakin aikina, bai kamata na tafi ba." Hararar shi Ade ya yi ya ce, "Haba Galadima, na ganka cikin wannan halin, sannan na tafi na barka? Tabbas idan duniya ta gano amintakar da ke tsakaninmu, mutane da dama za su yi min tofin alatsi ne. Wannan gini da kake gani nawa ne halak malak. Ba na fatan daidai da saƙon ɗaya ka ci gaba da kasancewa lebura a wannan wurin." Ansar ya yi dariya marar sauti, ya ce, "Na gode Bobo, za mu iya tafiya." Har sun juya, Ansar ya dawo ya nufi wajen Baba Kallamu. Ya sake yi masa godiya a bisa taimako da ya yi masa. Ya juya ga sauran abokan aikinsa, ya yi musu sallama. Sannan ya shiga mota. A lokacin Ade ya daɗe da tsufa cikin mota. Ɗaya daga cikin guard ɗin shi ya ja mota suka ɗauki hanya. Tafiya suka yi mai nisan gaske, kamar za su bar gari. Mamaki ya cika Ansar, shin ina suke dosa irin wannan doguwar tafiya haka? Wata sabuwar unguwa direban ya nufa da su, wacce bata da mutane sosai. Dajin Allah ne falau, wasu wuraren an fara gini ba a ƙarasa ba. Sauka suka yi akan titi, suka gangara akan hanyar da ba kwalta a kai. Tafiya kaɗan suka yi, direban ya doshi wani ƙaton gate green in colour, ya danna horn. Bai wuce 5 seconds da yin horn ba, aka buɗe musu gate. Parking lot ya nufa ya yi parking a cikin jerin tsadaddun motocin na kece raini da ke wurin lulluɓe. Da sauri gate ɗin suka wangale musu ƙofofi. A lokaci ɗaya suka fito.
Ade ya riƙo hannun Ansar da murmushi akan fuskarsa. Ya ce, "Abokina, ya kaga wannan 'yar ƙaramar fadar tawa?" To masu sauraro, bari mu dakata a nan.